Ko kafin ba mu shawara ko kuma kafin gaya mana hanyoyin guda uku da za mu yi amfani da su wajen samun wa'innan kuɗi shine, duk abin da za mu gaya yana da buƙatan abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyun nan ko su ne dagiya da haƙuri. Saboda ba don komi ba muka ce dagiya da haƙuri shine, na farko, dagiya yana buƙatan naci. Duk abin da ya zamanto wallahi babu naci a cikinsa, shiru ne. Misali, bari mu ba mu misali da 7 Up. Kowa ya san wannan minerals, watan lemun kwalba na 7 Up. Lemun kwalba na 7 Up, abin da ya sa aka sa mai 7 Up shine, na farko, wanda ya niyya yayi lemun ko kuma ya sarrafa lemun yadda ya kamata, ya gwada so ɗaya, ya gwada so ɗaya bai yi ba, ya gwada so biyu, har sai da ya zo na bakwai. Shi yasa za ku ga 7 Up. So muna fatan kai ma ya zamanto ko da ka gwada so ɗaya bai yi ba, ka gwada so biyu, insha Allah ka ci gaba da gwadawa. Akwai misalai da yawa waɗanda za ka iya kai kanka, ba mu sai mu mun baka ba. Za ga wani ya dage, ya dage, ya dage. Dagiyar ita kuma ita ke taimakawa, ba don komi ba saboda ita kaɗai ce za ka kai ga ci. Abu na biyu, haƙuri. Babu abin da ke taimakawa ɗan adam a rayuwarsa musamman irin haƙuri. Haƙuri da kaɗan, haƙuri da yanayin yadda za ka dinga samun tsokaci daga wajen sabbin abokan hulɗa na sana'a, daga wajen 'yan uwa da abokan arziki da sauransu dai. Gashi nan dai hanyoyin haƙuri da dama. To shi yasa muke ba da wayannan abubuwan ko kuma wayannan shawarorin guda biyu, haƙuri da kuma dagiya, ba don komai ba su ma mu muke amfani da su wajen kawo muku wayannan bidiyon.